A kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shalkwatan tsaron Najeriya ta ce an fara bincike kan wasu manyan jami'an gwamnati da ake zargi suna taimakawa 'yan bindiga. Ƙasashen Afirka sun bijiro da wani shirin neman a yafe musu basussuka da ake bin su, yayin da a nasu ɓangare za su kula da muhallansu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da kai farmaki yankin Gaza da Lebanon har sai bukatarsa ta biya, yayin da tarin manyan jami'an diflomasiyya suka fice daga ɗakin taron Majalisar Ɗinkin Duniya lokacin da ya fara jawabi. Ga labaran bi da bi. Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Tuggar, ya bayyana manyan dalilai da ya kamata a duba domin sanya ƙasar a matsayin mamban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga kaɗan daga cikin tsokaci da ministan ya yi wa shugaban sashen Hausa na Radio France, Mr. Joseph Penny, a birnin New York ta ƙasar Amurka.
Abu ne da Najeriya ta kwana biyu tana yunkurin a yi. Alhamdulillahi, yanzu kusan duniya ta ɗauka, ƙasashe da yawa sun yi ansa kowa. Kuma in dai za a bi gaskiya, in demokradiyya ake magana, in kuma lalle ana so ya kasance ƙasashen da suke cikin wannan majalisa suna wakiltar al'umma da suke duniya ne, wanda tun 1987 muke tura ma'aikata ƙwararru, likitoci, masu koyarwa a jami'a da injiniya da masu ilimin kimiyya, muke turawa ƙasashen Afirka da ba su da ƙarfin da za su iya, ba su da yawan irin wannan ma'aikatan. To irin wannan abubuwan ya sa idan aka zo zancen shugabanci ake yadda da Najeriya a bata, don an san cewa ba za ta tauye hakkin sauran ƙasashe ba.
Ambasada Yusuf Tuggar, nan gaba kaɗan za a ji cikakkiyar hirar da muka yi da shi. To, gwamnatin Najeriya ta dakatar da wasu manyan jami'an hukumar kula da gidajen gyaran hali bisa zargin karɓar cin hanci da ake alakantawa da shahararren mai shigar matan nan Idris Okune, wanda aka fi sani da Bobrisky. Hakan ya biyo bayan wani mai faɗa a ji a kafafen sada zumunta na zamani, Martins, wato Very Dark Man Othe, ya wallafa a shafinsa na Instagram wani faifan sauti na Bobrisky yana bayyana abin da ya faru da shi a zaman gidan yari na watanni 6, inda ya zargin cewa EFCC ta karɓi naira miliyan 15 domin janye tuhumar da ake masa na halasta kuɗaɗen haramun. Sannan babban kwantarolan hukumar kula da gidajen gyaran halin ya ajiye shi a wani gida na katseta maimakon kurkuku. Muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce almajirai akalla miliyan 30 ne da kuma wasu yaran miliyan 20 ke gararan ba a sassan ƙasar ba tare da an ba su kulawar da ta dace ba. Shugaban hukumar ke kula da lamuran almajirai da sauran yaran da ba sa zuwa makarantu, Dr. Muhammad Idris, ne ya bayyana alƙaluman jiya Alhamis a Abuja yayin wani taro da ya gudana a kan shirin inganta tsarin karatu na almajirai. Dr. Nazifi wanda Salisu, wato Wada Salisu Mai Gatari na Jami'ar Tarayya da ke garin Dutse, wato Dutse a jihar a Najeriya, ya ce bai yi mamaki akan alƙalman ba.
Lalle a biri ya yi kama da mutum, musamman a arewacin Najeriya. Yawaitar almajirai da kuma gararan basu a cikin layi da loko na unguwanni zai tabbatar da haka ɗin. Kuma babbar abin da ya kamata gwamnati ta yi, rijista. Wani zai mamaki ce ya rijista? Eh, a tantance yaran nan, saboda kamar mu da muke kusa da bodan Najeriya, za ka samu kashi 6 cikin yara 10 da suke gararan ba a arewacin Najeriya ba 'yan Najeriya ba ne ba. Idan an tantance yaran, gwamnati ta ba da isassun kuɗi da zai zama an samu yarjejeniya tsakanin iyayen yaran da kuma hukuma. Iyayen yaran sai su ai sun kawo su ne karatun addini. To shikenan malam, ka kawo ɗanka karatun addini, me za ka iya badawa? Ba da kaza. Gwamnati ta ba da sauran. Wannan zai sa a tsugunar da yaran, ya zama ba sai sun yi bara ba, za su ci abinci a inda suke. Wannan tsari ne fa da an daɗe fa, gwamnatin Najeriya ta daɗe tana kashe kuɗi a kan wannan tsarin, kuma kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu.
Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari. Har yanzu ɗaliban jihar Zamfara 88 da ke karatu a ƙasar Cyprus na cikin mawuyacin hali saboda yadda gwamnatin ƙasarsu ta ƙi biyan kuɗaɗe da suka rataya a kansu, abin da ya sa wasu daga cikin su kwana a masallatai saboda hana su zama a cikin makarantun. Faruk Muhammad Yabo ya duba mana wannan lamari, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kuɗin makarantarmu ba a biya akai-akai, wanda har ya sa bashi ya zo ya yi mana yawa.
Wanda a sanadiyar bashin nan an hana mu registration, yanzu shekara ta 5 kenan, amma har yanzu ba mu ƙara karatun da ya kamata mu gama cikin shekara 4 ba.
Wani daga cikin ɗaliban jihar Zamfara 88 da ke karatu a ƙasar Cyprus kenan ke bayani akan yadda karatunsu ke taɓarɓarewa sakamakon yadda mahukuntan jihar Zamfara ke yi wa matsalolinsu riƙon sakaniyar kashi. Ɗaliban suka ce daga cikin matsalolin da suke fuskanta akwai rashin wurin kwana sakamakon ƙarewar kuɗin hayar su, yanzu har ta kai su ga kwana a masallatai.
Saboda da muka zo mun zauna cikin makaranta, sun ba mu wurin zama, amma da bashin mu yayi yawa suka ga ba za su iya ba, shekara ta biyu duk sai suka kora mu muka fita daga cikin makaranta, wanda ya ja muka yi tsawon watanni 7 babu wurin kwana. Masallaci ne ake ɗan mammatsawa ana kwantawa.
A kwanan baya dai gwamnatin jihar Zamfara ta aiki da tawaga a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ilimi na jihar Wadatau Madawaki, da ya ce akwai matsalar da suka lura da ita a tsarin tafiyar da ayyuka na jami'ar da yaran suke karatu.
In fact, a wannan lokacin ma akwai kuɗaɗe da muka biya euro 131,000 wanda duka biya na kuɗi, amma su ɓangaren kuɗi, sashen kuɗi sun sa shi kuɗin, amma ba su tura mu sashen admin ba.
A halin da ake ciki dai ɗaliban sun cika shekaru 5 ne a Cyprus ba tare da kammala karatun shekaru 4 ba. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To, shelkwatan tsaron Najeriya ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan zargin masu ɗaukar nauyin 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin Najeriya, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis yayin wani taron manema labarai a Abuja, inda ya tabbatar da cewa hukumomi da abin ya shafa na gudanar da bincike sosai kan wannan lamari. Hakan na zuwa ne biyo bayan zarge-zarge da ake yi tsakanin ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da magajinsa Dauda Lawal Dare kan ɗaukar nauyin 'yan bindiga. Ƙasashe da suka kafa ƙawancen AES, wato Niger, Mali da Burkina Faso, sun kulla wata yarjejeniya tsakaninsu da hukumar kula da sararin samaniyar Rasha a Roscosmos da zumar sama musu tauraron ɗan adam wanda zai riƙa taimakawa ƙungiyar da bayanan sirri kan harkoki da suka shafi tsaro. Usman Biyanu, masani kan fasahar sadarwa na zamani a jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci.
Kasan Rasha dama ita take da kamar station ta satellite, don duk wani satellite wanda yake bisa orbit nan ne ake gyaran shi. Don Rasha ita take da wannan abun. Duk wani abu wanda yake cikin IAS suna iya kamar karkata satellite su ɗauko foton shi. Sai a ce musu bon, kamar tsakanin wuri kaza akwai terrorist, kamar suna iya karkata satellite kin, duk wani movement da za a iya yi wannan wurin kamar suna iya ɗauko shi su ba Niger shi. Ko da satellite ya ɓaci a sama, ka san can ne kaɗai za a iya kai shi a didita shi kuwa. Abu ne wanda ya zamanto mai babban muhimmanci, paske suna da ƙarfi ƙwarai bisa wannan. Rasha tana iya ba IOS satellite ma haya ko aro bisa yarjejeniyar da suka yi, musan yadda suka yi ba mai kamar za a iya cewa IOS tana iya mallakar satellite nata da kanta bisa kallon abubuwan da suke wakana sama da ƙasa na wajejenta.
Usman Biyanu daga jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Akalla ƙasashen Afirka biyar ne ke ƙoƙarin cimma yarjejeniyar musayar basussuka da ake bin su da ayyukan kare muhalli, abin da ya ka iya zama irinsa na farko a duniya, inda suke neman tara kimanin dalar Amurka biliyan 2 da zumar kare wani zirin tekun Indiya mai ɗimbin halittun ruwa, a cewar wata ƙungiya mai rajin kare hakkin dabbobi. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Yarjejeniyoyin musayar basuka da ayyukan kare muhalli na ci gaba da samun tagomashi ga ƙasashe marasa galihu, inda ake sayan basuka da zummar maye guraben su da lamuni masu sauƙi, kana a yi amfani da abin da aka tara wajen kare muhalli. Ƙasashen Ecuador, Barbados, Belize, Gabon da Seychelles sun taɓa yin irin wannan yarjejeniyar a cikin shekarun baya-bayan nan, amma wannan shine karan farko da aka samu ƙasashen Afirka zalla da suka fito daga sassa daban-daban da yin haka. Thomas Bana, wanda shine shugaban kare ɓangaren teku da tekuna a ƙungiyar kare halittu ta ƙasa da ƙasa, bai kama sunayen ƙasashen Afirka biyar da ke nazari akan wannan shirin ba, amma ya ce waɗanda ke marawa gagarumin shirin ganuwar dashen itatuwa a gabar teku na Great Blue Wall baya sun hada da Kenya, Madagascar, Mauritius, Mozambique, Seychelles, Somalia, Afirka ta Kudu, Tanzania da kuma Comoros. Tarihi ya nuna cewa ƙasashe sun sha fama wajen cimma matsaya akan batutuwan da suka shafi damar kamun kifi da ma wanda zai biya ladan ayyukan kare muhalli, amma yanzu ana fata wannan zai kawo ƙarshen haka.
A Sudan an sake fuskantar wani sabon tashin hankali inda fada ya barke tsakanin rundunar sa kai ta RSF da dakarun gwamnatin Khartoum a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ci gaba da bayyana fatan ganin an cimma zaman lafiya mai ɗorewa a wannan ƙasa da yaƙi ya raba dubban mutane da gidajensu. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin.
A jiya Alhamis ɗin nan ne aka ci gaba da kai hare-hare ta sama da manyan bindigogi a birnin Khartoum, inda sojoji ke ci gaba da gwabza kazamin fada da rundunar kai ɗaukin gaugawa ta RSF, waɗanda galibi ke riƙe da babban birnin ƙasar, kamar yadda shaidu suka tabbatar. Rikicin da ya fara ne da asuba, kamar yadda mazauna yankin da dama suka rawaito, a wani hari da ake gani shine na farko da sojoji suka kai cikin watanni domin kwato sassan birnin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon rundunar kai ɗaukin gaugawa ta RSF. Wannan farmaki ya zo ne a daidai lokacin da babban hafsan sojan ƙasar ta Sudan, Janar Abdel Fattah al-Burhan, ya yi kira a gaban babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na ƙasar Amurka kan a saka ƙungiyar rundunar kai ɗaukin gauga ta RSF kenan a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Yana zargin ƙungiyar ta RSF da kawo cikas ga ƙoƙarin samar da zaman lafiya a ƙasar ta Sudan. Wannan rikici dai ya raba dubban mutane da gidajensu, ya sa kuma wasu da dama tserewa domin tsira da rayukansu daga ƙasar ta Sudan.
An gaida Abdullahi Isa. Kamar yadda watakila kuka ji a kanan labaran, tarin jami'an diflomasiyya da wakilan wasu gwamnatocin ƙasashen duniya sun fice daga zauren taron Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York daidai lokacin da Prime Minister Isra'ila ɗin Benjamin Netanyahu ya ɗare mimbari don gabatar da jawabi a wannan Juma'a. Kai tsaye muna tare da Abdurrahman Gambo Ahmad wanda zai kawo mana ƙarin bayani dangane da wannan lamari.
To a haka yake, Ahmad Abba, kamar yadda ka faɗi, a karin farko kenan da ake samun adadi mai yawa na wakilan ƙasashen duniya da ke ficewa daga zauren Majalisar Ɗinkin Duniya domin ƙauracewa sauraron jawabin Netanyahu. To ƙasashen na duniya sun ɗauki matakin ficewar ne domin nuna adawarsu da abin da Isra'ila ke yi a Gaza da kuma Lebanon a baya-bayan nan. To Netanyahu ya kuma ce za su ci gaba da ragargazar Lebanon da Gaza har sai sun cimma burinsu.
Sosai.
To Netanyahu ɗin ya ƙara da cewa sai sun ga bayan ƙungiyar Hamas a can Gaza kenan, domin muddin ta ci gaba da riƙe madafun iko, a cewarsa za ta sake farfadowa tare da sake kitsa hari ga Isra'ila.
Na'am.
To a ɓangare guda, a yayin jawabin nasa dai, Prime Minister na Isra'ila ya yi gargaɗin cewa za su kaddamar wa Iran da hari muddin ta takale su. Dama kansa ana ganin ita Iran din ita take ɗaukan nauyin wato 'yan Hezbollah.
Na'am.
To a kalamansa, kamar yadda yake faɗi, yake cewa ina da sako ga azzaluman Tehran, muddin kuka kai mana hari za mu rama, babu wani wuri a cikin Iran da Isra'ila ba za ta iya kaiwa farmaki ba, in ji shi. To kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila ta kashe kimanin mutane 1,500 a farmakin da take ci gaba da kaiwa a cikin Lebanon da zumma kakkaɓe mayaƙan Hezbollah.
Eh. Muna godiya, Abdurrahman Gambo Ahmad.
Madalla.
To a daidai lokacin da shugaban Amurka ke dab da karewa a mulkinsa, alamu sun nuna rikice-rikice da ake fuskanta a yankin Gabas ta Tsakiya ka iya bata manufofinsa na hulɗa da ƙasashen waje. Hakan na zuwa ne bayan da Amurka ta kasa samun nasara wajen tabbatar da tsagaita wuta a yankin Gaza da ke gab da cika shekara ɗaya da farawa, yayin da 'yan tawayen Houthi waɗanda Iran ke marawa baya ke ci gaba da kai hare-hare a tekun Red Sea. Kana kuma rikicin Isra'ila da Hezbollah ke barazanar bazuwa zuwa ilahirin yankin. Abdul Hakim Garba Funtuwa, masanin siyasar duniya, ya yi mana tsokaci kan wannan lamari.
Idan aka diba abin da ke faru a Gabas ta Tsakiya, za a iya fahimta cewa yaƙi ne da ake yi tsakanin mai da wanda aka zalunta. Abin da ya sa na ce haka, kowa ya yarda da cewa Hamas ta kai wannan harin ne saboda kuntata musu aka yi. An yi wajen shekara 20 an hana su fita, an hana su shigowa, an hana a kawo musu abincin, an hana komai, sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi masu. To kuma an yarda da cewa Hamas ta kai wannan harin, amma ta kai ne saboda wannan dalilin. To kuma ƙasar Yahudu Isra'ila dama neman yadda za a yi a ce wai ta ruguza Hamas, ta ruguza Gaza, saboda tana da interest cewa tana son ta ci gaba da anshe duk wasu filayen na Falasɗinawa. Kuma abin da ke ƙara faruwa, maimakon aiki yaƙin ma ya sauƙi, sai ƙara faɗaɗa yake. Yanzu ga Hutu suna kai hari a Isra'ila, ga Hezbollah da Isra'ila suna wannan yaƙin, ga kuma daga Iraq an ma suna kai hare-hare. So za a iya fahimta cewa shugaba Biden a gwamnatinsa za a iya cewa gaskiya ya gaza. Kuma gazawarsa shine cewa yanda ya kasa riƙe shugaba Benjamin Netanyahu saboda yaƙin da ake so ya yi ya daina yi.
Abdul Hakim Garba Funtuwa.